A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato a kullum nakan gaya mana, musamman mu uwaye, duk da ma har da iyaye maza, amma na fi karkata ga ita uwa. Nakan ce wallahi muddin kika haihu, ba ki da sauran, ba ki da hutu, ba ki da lokacin da zaki rintsa, ba ki da lokacin da har zaki zama distracted, saboda aikin da yake gabanki yana da yawa. Duk da mun sani cewa ita uwa Allah ya bata wani irin dama, ya bata wani irin matsayi, ya bata wani irin iko, wanda mafi yawanci sai ka ji ana cewa da aljannan ka na ƙarƙashin kafan mahaifiyarka, saboda Allah ya san irin ɗawainiya, irin hidima, kama da lokacin da ta ɗauki cikinsa haɗe zuwa lokacin da ta haifar. Kowa ya san cewa ba aiki ne karama ba. To Allah sai ya ba wa uwa wannan matsayi. Shi yasa kullum nakan ce, kuma sai Allah ya ba mu wani matsayin da idan ke uwa ce, duk addu'an da kika yi ma ɗanki ko kika yi ma ƴarki, to karɓaɓɓiya ce. According to malamai ma aka ce babu ma shamaki, babu veil, babu abin da yake tsakanin addu'an uwa ga 'ya'yanta a wajen Allah. To shi yasa kaga mu idan muka duba, Allah ya ba mu wannan daman, to alhamdulillah, abin da ake so sai mu yi amfani da shi wisely. Duk da haka ba za mu tsallake ba, za mu dole ne sai an jarabce mu. Kuma daga cikin jarabawan da za a yi mana, malamai kullum suna gaya mana, 'ya'yanmu suna daga ciki. Wallahi yanzu idan ka duba, babu family, babu family da zai ce ya kubce ma wannan musibar. Wani matsala za ka ga matsala ce ta rashin lafiya, na physical rashin lafiya, ko wani nakasa ko wani cuta. Ka ga irin masu fama da sickle cell da sauransu. Wallahi yau in kana zaune da iyaye da suke da 'ya'ya masu fama da sickle cell, almost all times of shekaran yaro ba lafiya. Sai ka ga dan wani dan lokaci ne kaɗan da za ka same shi wanda ma, amma kullum kullum ana cikin asibiti. Wannan kenan. Ga masu matsala na ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi irin su cerebral palsy, shine mai shanyewan hannu, kafa, jiki, kaga wani zama ma ba zai iya ba. Komai sai ka tarar da sai an yi ma wannan da. Wannan kenan. Banda ma masu kwata-kwata ma hankalin ma baya jikinsu, gashi nan dai ire-ire da sauransu. Wannan kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato a kullum nakan gaya mana, musamman mu uwaye, duk da ma har da iyaye maza, amma na fi karkata ga ita uwa. Nakan ce wallahi muddin kika haihu, ba ki da sauran, ba ki da hutu, ba ki da lokacin da zaki rintsa, ba ki da lokacin da har zaki zama distracted, saboda aikin da yake gabanki yana da yawa. Duk da mun sani cewa ita uwa Allah ya bata wani irin dama, ya bata wani irin matsayi, ya bata wani irin iko, wanda mafi yawanci sai ka ji ana cewa da aljannan ka na ƙarƙashin kafan mahaifiyarka, saboda Allah ya san irin ɗawainiya, irin hidima, kama da lokacin da ta ɗauki cikinsa haɗe zuwa lokacin da ta haifar. Kowa ya san cewa ba aiki ne karama ba. To Allah sai ya ba wa uwa wannan matsayi. Shi yasa kullum nakan ce, kuma sai Allah ya ba mu wani matsayin da idan ke uwa ce, duk addu'an da kika yi ma ɗanki ko kika yi ma ƴarki, to karɓaɓɓiya ce. According to malamai ma aka ce babu ma shamaki, babu veil, babu abin da yake tsakanin addu'an uwa ga 'ya'yanta a wajen Allah. To shi yasa kaga mu idan muka duba, Allah ya ba mu wannan daman, to alhamdulillah, abin da ake so sai mu yi amfani da shi wisely. Duk da haka ba za mu tsallake ba, za mu dole ne sai an jarabce mu. Kuma daga cikin jarabawan da za a yi mana, malamai kullum suna gaya mana, 'ya'yanmu suna daga ciki. Wallahi yanzu idan ka duba, babu family, babu family da zai ce ya kubce ma wannan musibar. Wani matsala za ka ga matsala ce ta rashin lafiya, na physical rashin lafiya, ko wani nakasa ko wani cuta. Ka ga irin masu fama da sickle cell da sauransu. Wallahi yau in kana zaune da iyaye da suke da 'ya'ya masu fama da sickle cell, almost all times of shekaran yaro ba lafiya. Sai ka ga dan wani dan lokaci ne kaɗan da za ka same shi wanda ma, amma kullum kullum ana cikin asibiti. Wannan kenan. Ga masu matsala na ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi irin su cerebral palsy, shine mai shanyewan hannu, kafa, jiki, kaga wani zama ma ba zai iya ba. Komai sai ka tarar da sai an yi ma wannan da. Wannan kenan. Banda ma masu kwata-kwata ma hankalin ma baya jikinsu, gashi nan dai ire-ire da sauransu. Wannan kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato a kullum nakan gaya mana, musamman mu uwaye, duk da ma har da iyaye maza, amma na fi karkata ga ita uwa. Nakan ce wallahi muddin kika haihu, ba ki da sauran, ba ki da hutu, ba ki da lokacin da zaki rintsa, ba ki da lokacin da har zaki zama distracted, saboda aikin da yake gabanki yana da yawa.
Duk da mun sani cewa ita uwa Allah ya bata wani irin dama, ya bata wani irin matsayi, ya bata wani irin iko, wanda mafi yawanci sai ka ji ana cewa ɗa aljannan ka na ƙarƙashin kafin mahaifiyarka, saboda Allah ya san irin ɗawainiya, irin hidima, kama da lokacin da ta ɗauki cikinsa haɗe zuwa lokacin da ta haifar. Kowa ya san cewa ba aiki ne karama ba. To Allah sai ya ba wa uwa wannan matsayi. Shi yasa kullum nakan ce, kuma sai Allah ya ba mu wani matsayin da idan ke uwa ce, duk addu'an da kika yi ma ɗanki ko kika yi ma ƴarki, to karɓaɓɓiya ce. According to malamai ma aka ce babu ma shamaki, babu veil, babu abin da yake tsakanin addu'an uwa ga 'ya'yanta a wajen Allah. To shi yasa kaga mu idan muka duba, Allah ya ba mu wannan daman, to alhamdulillah, abin da ake so sai mu yi amfani da shi wisely. Duk da haka ba za mu tsallake ba, za mu dole ne sai an jarabce mu. Kuma daga cikin jarabawan da za a yi mana, malamai kullum suna gaya mana, 'ya'yanmu suna daga ciki. Wallahi yanzu idan ka duba, babu family da zai ce ya kubce ma wannan musibar. Wani matsala za ka ga matsala ce ta rashin lafiya, na physical rashin lafiya, ko wani nakasa ko wani cuta. Ka ga irin masu fama da sickle cell da sauransu. Wallahi yau in kana zaune da iyaye da suke da 'ya'ya masu fama da sickle cell, almost all times of shekaran yaro ba lafiya. Sai ka ga dan wani dan lokaci ne kaɗan da za ka same shi wanda ma, amma kullum kullum ana cikin asibiti. Wannan kenan. Ga masu matsala na ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi irin su cerebral palsy, shine mai shanyewan hannu, kafa, jiki, kaga wani zama ma ba zai iya ba. Komai sai ka tarar da sai an yi ma wannan ɗa. Wannan kenan. Banda ma masu kwata-kwata ma hankalin ma baya jikinsu, gashi nan dai ire-ire da sauransu. Wannan kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato a kullum nakan gaya mana, musamman mu uwaye, duk da ma har da iyaye maza, amma na fi karkata ga ita uwa. Nakan ce wallahi muddin kika haihu, ba ki da sauran, ba ki da hutu, ba ki da lokacin da zaki rintsa, ba ki da lokacin da har zaki zama distracted, saboda aikin da yake gabanki yana da yawa. Duk da mun sani cewa ita uwa Allah ya bata wani irin dama, ya bata wani irin matsayi, ya bata wani irin iko, wanda mafi yawanci sai ka ji ana cewa ɗa aljannan ka na ƙarƙashin kafin mahaifiyarka, saboda Allah ya san irin ɗawainiya, irin hidima, kama da lokacin da ta ɗauki cikinsa haɗe zuwa lokacin da ta haifar. Kowa ya san cewa ba aiki ne karama ba. To Allah sai ya ba wa uwa wannan matsayi. Shi yasa kullum nakan ce, kuma sai Allah ya ba mu wani matsayin da idan ke uwa ce, duk addu'an da kika yi ma ɗanki ko kika yi ma ƴarki, to karɓaɓɓiya ce. According to malamai ma aka ce babu ma shamaki, babu veil, babu abin da yake tsakanin addu'an uwa ga 'ya'yanta a wajen Allah. To shi yasa kaga mu idan muka duba, Allah ya ba mu wannan daman, to alhamdulillah, abin da ake so sai mu yi amfani da shi wisely. Duk da haka ba za mu tsallake ba, za mu dole ne sai an jarabce mu. Kuma daga cikin jarabawan da za a yi mana, malamai kullum suna gaya mana, 'ya'yanmu suna daga ciki. Wallahi yanzu idan ka duba, babu family da zai ce ya kubce ma wannan musibar. Wani matsala za ka ga matsala ce ta rashin lafiya, na physical rashin lafiya, ko wani nakasa ko wani cuta. Ka ga irin masu fama da sickle cell da sauransu. Wallahi yau in kana zaune da iyaye da suke da 'ya'ya masu fama da sickle cell, almost all times of shekaran yaro ba lafiya. Sai ka ga dan wani dan lokaci ne kaɗan da za ka same shi wanda ma, amma kullum kullum ana cikin asibiti. Wannan kenan. Ga masu matsala na ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi irin su cerebral palsy, shine mai shanyewan hannu, kafa, jiki, kaga wani zama ma ba zai iya ba. Komai sai ka tarar da sai an yi ma wannan ɗa. Wannan kenan. Banda ma masu kwata-kwata ma hankalin ma baya jikinsu, gashi nan dai ire-ire da sauransu. Wannan kenan.